Rahotanni sun ce an yanke wa wata mata 'yar ƙasar Iran hukuncin rataya bayan da ta riga ta mutu lokacin da take jiran a yanke mata hukuncin kisa. Matar ta mutu ne sakamakon bugun zuciya a daidai lokacin da take jiran a zartas mata da hukuncin. Amma duk da hakan sai da aka rataye gangar jikinta domin mahaifiyar wanda ta kashe ta gani da idonta, kamar yadda lauyanta ya buƙata. Matar 'yar ƙasar Iran ta rasa ranta ne a sakamakon bugun zuciya a daidai lokacin da take dakon zartas mata da hukuncin kisa, bisa samunta da hannu wajen kisan mijinta da yake zama ɗaya daga cikin manyan jami'an ma'aikatar leƙen asirin ƙasar ta Iran, bisa abin da ta bayyana da musgunawan da yake mata, kamar yadda jaridar The Times of London ta rawaito. A cewar lauyan mai ƙarar wacce ake zargi, Omid Moradi, da ya aiki wa jaridar da ake wallafawa a ta Burtaniya da kuma ma'aikatar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar, ya ce matar, wacce aka bayyana da Zahra Ismail, ta yanke jiki ta faɗi ne bayan da aka rataye mutane 16 kafin hukuncin rataye da aka yanke mata ya ƙaraso kanta. Sai dai duk da cewa gagarin nan da matar ta yi bai hana rataye gawarta ba domin mahaifiyar mijin nata, Fatima Al-Salmahi, ta tabbatar da cewa an zartas mata da hukuncin. A cewar lauyan mahaifiyar, an dai rataye gawar ne a gidan yarin Rajai Shahar da ke Tehran, babban birnin ƙasar. Sai dai gabanin hakan ya faru, lauyan matar Muradi ya nace kan cewa matar ta aikata laifin ne a ƙoƙarin tsiratar da rayuwarta da 'ya'yanta lokacin da ta hallaka mijinta Ali Reza Zamani, kamar yadda jaridar Times da ake wallafawa a Burtaniya ta bayyana. Zahra Ismail dai ita ce mace ta uku da aka zartaswa da hukuncin kisa a makon da ya gabata, adadin da ya ba da jimillar mata 114 da aka zartaswa da hukuncin kisa a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasar Hassan Rouhani da ya soma jagorancin ƙasar a shekarar 2013, kamar yadda hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar ta bayyana. Ƙarshen rahoton kenan. Aminu Ɗan Kaduna Amanawa, Sarewa Rediyo, daga Sokoto, Nigeria.